Wani abu ne mai kama da abin da yake faruwa tsakanin Zainab Ado Bayero da 'yan uwanta dangane da maganar gado, kamar yadda ta yi ƙorafi a hirarta da gidajen jaridu a kwanakin baya, ciki har da DW Hausa. Inda wani ɗan Robert Mugabe shi ma ya je bayan shekaru 4 da mutuwar mahaifin nasa ya shigar da ƙara yana neman kotu ta ba shi gadonsa. Ko da yake ita babban kotun ƙasar Zimbabwe ɗin ta yi watsi da ƙarar da Tonderai Gabriel Mugabe ya shigar. Sai dai ita Zainab Ado Bayero har yanzu bata shigar da ƙarar ba, amma shi ya shigar, kuma kotu ta ce bata gamsu da hujjojin da ya gabatar ba na shaidar takardun haihuwa da na gwajin jini. Alƙaliya Fatima Maxwell ta yanke hukuncin cewa ƙarar bata da tushe sakamakon akwai bambance-bambancen bayanai da kuma jinkirin shekaru 4 kafin shigar da ƙarar. Kotu ta yi watsi da buƙatar ne bayan da Gabriel ya nemi a sake buɗe gadon marigayin domin ya samu nashi kason. Ya kuke kallon wannan ikirarin nasa? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.